Iran Revolutionary Guard sun fito sun ce sun kama sojojin Amerika 173 wanda ake irin su Deltans. Sun kama su, sun zo special mission a ƙasansu. Ku saurari wannan bidiyon.
According to credible reports and official statements by the Iranian government, official statements by the Iranian government, that 173 members, officers, and men of the famed Delta Force are in their hands as captured prisoners of war, and others were killed. What apparently happened was that the United States attempted a military landing, which went disastrously wrong, was ambushed by a superior force of IRGC fighters who killed
Ƙasan Iran ta kama sojojin ƙasan Amerika wanda ake irin su Deltans. Deltans wani sojoji ne wanda ake irin su Special Force. Su training ɗinsu ake for special mission. Wato idan ana so su kama shugaba ko kuma su shiga ƙasan ku su je su yi wani abu ba tare da an sani ba. Misali, su ne sojojin da aka yi amfani da su a ƙasan Venezuela wurin kama shugaban ƙasan Venezuela Maduro, wanda suka kama shi, suka fita da shi, suka kashe Amerika. So lokacin da ake wannan yaƙin, ƙasan Amerika sun turo Special Force wanda ake irin su Delta su zo su yi wani special work a ƙasan Iran. Wato idan kuka iya tunawa, Donald Trump ya ce zai turo sojojin Amerika wanda za su zo su ibe uranium enrichment gaba ɗaya a cibiyar inganta makamashin nukiliya na ƙasan Iran, wanda za su tafi da shi ƙasan Amerika. Za su ibe shi 60% da suke da shi, za su ibe su. To Donald Trump ya faɗi, ya ce akwai yiwuwa, bai ce za su yi ba. To not knowing that ashe sun turo wannan sojojin zuwa ƙasan Iran. Iran kuma special forces suka kama su 173. Sun ɗauka cewa Iran Venezuela ne. Iran is not Venezuela. Iran sun fi ƙarfin a yi musu wannan. Iran ƙasa ne wanda they are well organized, well coordinated. Ƙasa ne wanda suna da tarihi. Sun yi toppling government a 1979, legitimate government, suka kafa gwamnatin Revolutionary Guard yadda suka zo mulki. So wato ba yanda aka kama sojojin Amerika ne, Amerika suka fito suka karyata. Kuma while ƙasan Iran sun kama wannan sojojin, amma ƙasan Amerika sun fito sun karyata, sun ce ƙarya ne wannan, ba gaskiya ba ne, kaza da kaza. Kuma yanzu haka wayannan sojojin 173 suna hannun gwamnatin ƙasan Revolutionary Guard na ƙasan Iran. Idan kuka iya tunawa, ƙasar Amerika sun zo su yi amfani da Kurdish na ƙasan Iran, wannan group da ake irin su Kurd na ƙasan Iraki, sun zo su yi amfani da su. Iran ta yi warning ɗinsu, suka ce idan kuka yadda Amerika suka baku makamai kuka yaƙe mu, ƙasan ku babu yawa, yankin ku ba yawa, za mu rusa sa gaba ɗaya. Inda suka ja baya, suka ce ba za su yi wannan aikin ba. Har ma suka yi threatening cewa duk wani facilities, oil facilities na Amerika da ke Iraki za su yi baje-baje da shi. Wato suka nuna ba za su yaƙi ƙasan Iran ba. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimaki Iran.